Ina masu karatu, ina masu ilimi, ina masu mu'amala da matsaloli na ilimi? Ku yi ƙoƙari ku fuskantar da mutane mashhadin shugabanmu. Tun da Allah ya saukar da Fatiha, to daga nan Suratul Baƙarati, sura ta biyu, sai ya ce zalikal kitab. Kaɗin nan fa, zalika, wannan kaɗin Annabi Muhammad, wannan shugaban. Allah yana gaya masa, waye isa mu yi magana da shi? Waye isa in ɗora masa ƙur'ani? Ce na duba ban ga kowa ba. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo gurin shugaba, ya ce ya Rasulallah, ya ce Allah ne ya aike ni in yi wani aiki yanzu. Ya ce aikin me ya saka? Ya ce cewa i yanzu kada in tsaya, duk abin da yake duniya cikin sammai da ƙasai in ɗauke shi in gwada shi da kai, yaya kuke? Ya ce na je na yi aikin, na auna duk wata halitta da Allah ya halitta, na gwada shi da kai, na ga tsakaninsa da kai kamar akwai ne da babu. Ce na bincike masharikal ardi wa magaribiha, ya ce ban ga wani makhluki a duniya da ya kusa da kai a gurin Allah ba. Wannan shine shugaba. Kana raye a duniya, lokaci yana tafiya, date ɗin wafatinka baka san ya zo ba. To ka yi ƙoƙari ka sanya za ka yi ka je ga Allah. Ka san menene masa'uliyarka a nan duniya. Lokaci ya tafi, al'amura sun yi nisa, bayi kuma suna ta ansa kiran Allah suna tafiya. To ka yadda cewa akwai magana a gabanka. Sahabban da Annabi ya zauna da su sun gawaye shi, sun yi iya gwargwadon ikon yinsu. Shi sa ƙur'ani yake girmama su, ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kirari Allah yake musu saboda me? Saboda ma'iyyarsu da Annabi. An ba ma'iyyarsu da Annabi, Allah bai zancen su. Duk sanda zai faɗi martabar sahabbai, sai ka ji lokacin da suke da cikakkiyar mu'amala ta hakika tsakaninsu da manzon Allah ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya ce na yadda da mu'minan nan, amma yaushe? Ce iz yubayi'unaka, iz yubayi'unaka. Ka ji taksisin da yi, sai an haɗu da shi tukunna.